Nan ne Uhudu, nan aka yi yaƙin Uhudu. Akwai duwatsu guda biyu, da ƙarami da babba. Kun ga ƙarami ko? Wanda mutane suke hawa, za mu je mu hau, amma ko mun hau ba lada, ba lada, amma dai saboda tarihi za mu je. Ga wani ƙaton dutse nan, kun gan shi ko? Tafiyar kilomita 8 ne. Wannan shine dutsen Uhudu, ɗaya daga cikin duwatsun aljanna. Manzo Allah ya ce jabalun min jibalil janna, jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Dutse ne yana son mu, muna son shi. Wannan dutsen ɗan aljanna ne. Allah ka sa mu shiga aljanna. Kun ji wannan? A nan aka yi yaƙin Uhudu, aka kashe sahabban Annabi 70, su Sayyidina Hamza, Mus'ab ibn Umair, Abdullahi ibn Haram, suna da yawa. Su za mu kawo ma ziyara, ga su can a kwance a kabarukansu su 70. Can ne za mu je mu yi addu'a ku amsa. Idan muka yi addu'a kuka amsa, sai mu dawo mu hau dutse. Amma dutse ba lada, sai dai mun ƙara ilimi, mun ƙara wayewa. Wannan dutsen ne Annabi ya ce sahabbai su hau, ko an ci nasara ko sun ci nasara. Da aka suka hau dutsen, sai aka fara yaƙi, sai musulmai suka ci nasara, sai suka sauko. Bai kamata kuma su sauko ba. Sai kafirai suka zagaya, suka kashe sahabban Annabi 70. Ga su can dai 'yan aljanna ne. Za mu je kabarin 'yan aljanna, duka Allah ya musu shaida da 'yan aljanna ne. Za mu je mu kai musu ziyara. Kun gane ko? Allah ya kai mu aljanna. Da haka yanzu za mu tafi ga dutsen Jabal Ruma, ga Shuhada Uhud a can, ga kuma dutsen Uhud babban, ga yi can dutsen aljanna. Allah ya kai mu lafiya. To ku zo mu ji. Bismillah. To ku yi hankali da ku yi hankali, ku yi hankali, kar ku yi tuntube. Wannan ana aka yi yaƙin Uhud. Jama'a musulmi, lokacin da aka yi yaƙin, an kashe sahabban Annabi da yawa. Cikin waɗanda aka kashe akwai Sayyidina Hamza, akwai Hanzala. Hanzala wani sahabi ne, ya yi aure. Yana yin aure ya tare da matar shi, sun yi kwanciyar aure, bai yi wankan janaba ba, ya zo yaƙi. Yana zuwa yaƙi aka kashe shi. Bayan an kashe shi, Annabi ya ce duk wanda ya mutu kar a yi mai wanka, kar a yi mai sallah, kar a yi mai likkafani. Kawai sai aka zo sai aka ga gawar shi a jike. Aka yi mamaki. Annabi ya ce ai Allah ne ya turo mala'iku suka yi mishi wanka, yana nan a kwance a nan. Akwai Abdullahi ibn Haramin da aka harbe aka kashe shi, ya ɗauki hannun shi ya sa a jikin kafaɗar shi. Bayan wasu shekaru kabarin ya fito, aka yi ruwan sama, aka zo sai aka tar da ya ɗauki hannun shi ya mai da shi a inda yake. Sayyidina Hamza yana nan a wannan gurin. Don haka nan gurin 'yan aljanna muka zo, gurin 'yan aljanna muka zo. Da haka za mu je ba Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka wannan sahabban da za mu je gurin su, malam, dakika da Allah. A dakika lisa, ka san wayan te zafi. Dukan su yan aljanna ne. Ba za ka iya ganewa ba saboda shekaru ya yawa, sun fi shekara 1000 a nan a kwance. Kun gan su ko? Da haka zan yi addu'a sai ku amsa. Kuna ji na? Zan yi addu'a ku amsa. Kowa ya zo? Idan na faɗa ku faɗa, ku ɗan matsa min. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wadancan na baya ba su faɗa ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ahlad diyar.
Ala diyar.
Min almuslimina.
Min almuslimina.
Wal mu'minin.
Wal mu'minin.
Wa inna.
Wa inna.
Insha Allahu.
Insha Allah.
Bikum.
Bikum.
Lahiqun.
Lahiqun.
Yarhamullahu.
Yarhamullahu.
Almustaqdimina.
Almustaqdimina.
Minna.
Minna.
Wal mustaakhirin.
Wal mustaakhirin.
Antum.
Antum.
Salafuna.
Salafuna.
Wa nahnu.
Wa nahnu.
Bil athar.
Bil athar.
Nas'alu Allah lana wa lakum al'afiya.
lana wa lakum Al'afiya.
Shikenan, mun gama ziyara. Muna roƙon yadda Allah ya sa muka kawo musu ziyara a kabarinsu, Allah ya sa mu kai musu ziyara a aljanna. Allah ya sa mu kai musu ziyara a aljanna. Allah ya sa mu kai musu ziyara a aljanna. To yanzu za mu je mu hau wancan dutsen, amma babu lada. Nan ne ake samun lada.
Nan inda muka zo nan ake samun lada, amma nan babu wani lada na musamman. Yawwa.